Motsi fa mai gida, fa ka fa yin motsi shi sa na ajiye maka, ni kuma na ajiye abincin a nan gurin na shiga ɗaki ne bacci.
Dan Allah karki zo leni, dan Allah dan Allah ki ɗauko min abinci.
Mai gida, tsaya ka ji.
A nan abincin shi ita kansa.
Tsaya, in dai baka koshi ba ne ka ce baka koshi ba, amma ina jin ka zo ka ɗauki abincin nan kana ci a nan gurin mai gida, ina jin ka da kunne na. Ai ban yi baccin da wuri ba, a hankali tukunna baccin ya ɗauke ni.
Na haɗu da ƙwallon ta ƙoƙi mai ganin man ƙera.
Kamanya.
Duk yanda aka yi wallahi wannan matsiyacin shi ya ɗauki abincin, kina can kina shegen baccin. Gashi nan gashi nan ni shi bai sha banju ba, ni na haɗu da banju.
Kai dai kana da mu kana bacci.
Wallahi tallahi na haɗu da banju wallahi tallahi. Duk yanda aka yi kin yi shirme, ina jin ke shi kika ja ba ni kika ja ba. Izo izo ya ɗauki abincin yawon gaba.
Ke daman ga abin kenan, kai komai junan ka rowa, ruwa rowa, komai rowa, abinci ma nan abinci sai ka yi rowan shi. Gashi nan Allah ya ƙara, da ma shi ya ɗauki abincin ni da ma na fi kowa jin farin ciki tunda haka kake, ko haka kake, to Allah ya ƙara.
La ilaha illa huwa ya ƙware ni wallahi tallahi. Duk iya wayo na in ji na in juna na sam in juna na sammako to wani a tafa kwana. Dan ta wahala kan nan ba a garin nan kake ba, bako ne ka zo. Na ta karan ƙara zuwa min ƙofar gidana. Sanadiyar ka na je na hau kan kanya na ci abinci. Na ci abinci a cikin dabbobi. Na daina fita. Kuma yadda ma dare in mun nasiha nan wallahi ki gaya mini rowa ba abin alheri ba ce. Ga shi wanda duk abin da ne gashi ba Allah na shi da ya samu in raba ni da abincin nan ni ban ci ba. Kuma illar gashi ba ko din ba abincin. Din masu hali irin namu billahi lazi Allah ya ganar da su. Amma wallahi tallahi ya taƙaice ni. Na ga ƙoshin ba Allah na wallahi tallahi na san ba na lafiya. Ba na lafiya ba. Kin mai da ni mahaukaci ina ta zambatu kina bacci ko? Bai Allah tuwon shinkafa. Wai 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 ka ba wai wai wannan bako ba Allah da zuwa ka ba wallahi wanda ya sauke ka ba Allah ya sa ya yi asara a sana'arsa.
To wannan abu ya yi daɗi. Dama Annabi sallallahu alaihi ya ce man taba taba Allahu alaihi. Duk wanda ya tuba an karɓi tubansa. Alaga ta malam an daina rowa.
Ala gafarta malam, tuban mu
Alaga ta malam an daina kuɗi.
tuban mu.
Kai ka zo ka faɗa ko ni na zo na faɗa? Wannan da ya ɗan uwana ne shi ya saki nono na kama.
Haka ne. Babu abin da ya bakanta mana irin da na zo da buhuna.
Kuma ni na ji nake.
Malam Ibro, al-iqraru ka shahada.
Na?
To
Mutum ya zo ya yi furuci da bakinsa ba sai a ƙyale shi ba.
waɗan ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Aran ma gaya masa ya fe mini. Na yi masa kuskure ba ƙarami ba.
Wato arama, in banda Allah Ubangiji ya kawo ka, ka ja mun nafsi.
Eh, an gaga.
Mun gamsu mun yadda. Amma abin da nake so da kai, to Allah da Annabi a ci gaba da masa bayani saboda masu mugayen halaye irin nasu su fahimci me nake nufi.
Dama ina tabbata da ina gaya masa al-bakhilu aduwwul lahi.
Yawwa.
Marowaci maƙiyin Allah ne.
Inna
Ya salam, ya salam.
Eh, maƙiyin Allah ne.
a'udhu billahi inna Allah ya kare mu.
Ya bismillah.
Yawwa ya ce ya daina.
Kuma dama duk kun yi mana nasiha a baya. Dan Allah dan annabi jama'a su yafe ni. Ala Ibro ya riga ya wuce.
Ah, eh.
Yanzu wannan a shegen kwaɗayinsa ba ɗan gwarin ne ya je banka ɗa man barkwata ya ta ɗiba ba ya ta katantanwa kwaɗayin ne ya ja ma kan ga wannan bala'i.
Ni abin da ya sa ka gani? Abin da ya sa ni zan yafi wallahi a ran abin da ya sa saboda kun sa baki.
Eh, aya.
Amma ba da ka ba wannan. In na yafi dan kwalin ba ne.
Aya.
Kawai ɗan gwari na gani yana kurɓar wani abu na hazata kunu ne a karama kallon.
Kaga wannan mutumin ya je ya kwaso ummul kaba'ir garin kwaɗayi.
Ya salam.
To ta kashe kunu ne da?
Wallahi a karama kallon.
To ina ka ga kwaɗayi kenan ka je ka ɗebo uwan laifi giya. Ka ga kwaɗayi ya jefa ka ka faɗa wata matsala. To Allah do annabi tun da dai an ce an tuba to a ka a ƙara. Eh to Allah a ƙyale haka.
Waɗan ma ni na sa abin da ne ban yi daidai ba. Na ci mutuncin dan uwana kuma dan Allah ya yi haƙuri. Sauran jama'a waɗanda na saba dan Allah ya yafe ni. Mai hali irin nawa Allah ya shirye shi.
Ba abin da iman ciwo irin buhuna. Na riko ɗan ƙaramin buhuna da wannan ɗina. Dan matan nan na zo ashe abinci na maka cinye da shi.